Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo. A ci gaba da ga muku daɗaɗɗen application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau ba application guda ɗaya muka zo da shi ba, domin kuwa mun zo da wasu applications guda biyu kuma masu matuƙar kyau, ba su da nauyi, ba za su damu wayarka ba. Sannan na san za ka so kai amfani da wannan application ɗin, musamman ma na biyu. A don haka bana so in tsawaita da bayani, mu shiga bayanin waɗannan application ɗin a taƙaice. A sau da yawa mukan koya abubuwa a cikin wayar hannu ta Android. A wani lokacin zaka ga mutum ya kalli bidiyon, idan ya zo ya gwada wannan abin da aka koya yana dan bashi wahala, sai ya koma ya sake kalla. Don haka wannan application din zai sauƙaƙa maka, wato kana kallon bidiyon sannan kuma kana gwada abin da muka koya. Misali, wannan application din zai raba maka screen din wayarka, nan wajen ya nuna maka bidiyon, nan kuma ya nuna maka cikin wayarka, ta yadda kana kallon bidiyon a sama, a ƙasa kuma kana kwatanta abin da ake koya maka a bidiyon. Wani lokacin ma kallo kake so kai, wani lokacin kana so kai kallo kuma kana so kai chatting. Kana kallon ka misali haka, sannan kuma kana chatting, kana senda wato sakonninka, ko kuma kana amfani da wannan application din ta wata hanyar ma wanda ba zan iya zayyana ta, ko kuma ma lokaci ba zai bani in zayyana ta ba. Dan ganin yadda ake amfani da wannan application din, ka biyo mu cikin bidiyon. Kamar kullum, kamar yadda aka saba yan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application din, zaka ga link ɗinsa mai blue blue kamar haka, kawai ka danna, ko kuma ka zo comment na farko misali, zaka ga link ɗinsa kamar haka. Shi ma in ka danna kai tsaye ba tare da lokaci ba, zai kai ka wani shafi da ake bayanin wannan applications din a taƙaice da yaren Hausa. Zaka ga wani waje da aka rubuta "danna nan", kana dannawa zai kai ka inda zaka installing wannan application din ya zama yana kan wayarka. Wannan application din ba a amfani da network. Kun gani ma zan kashe network ɗina, data ta ba a kunna take ba gabaki ɗaya. Misali, idan ka sauke shi kamar haka, kawai zaka buɗe shi. Kana buɗe shi kamar haka, zaka ga split screen disable. Zaka buɗe shi kamar haka, dole sai ka enable ɗinsa. Misali, idan ka danna kamar haka, zai kai ka cikin wayarka inda kai installing applications ɗinka kai tsaye. Idan ka danna kamar haka, zai ce yana off, ka mai da shi on. Misali, kana danna shi kamar haka, kun ga gashi nan yana off, zan mai da shi on, zan ce masa allow. Idan na ce masa allow, kawai kai tsaye zan fita kamar haka. Misali, kun ga anan na mai da shi, misali na mai da shi, zan dawo kamar haka. Idan na dawo, waɗannan settings ɗin sai in kana da buƙata zai dinga notifying ɗinka ko wani abu. Wannan duk ba damuwa ba ne, wannan ba su dame mu ba, sai da in kana da buƙata za ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Misali, za ka zo nan wajen long press waye da waye idan ka abun nan. Sannan misali za ka zo ƙasa inda aka rubuta long press on, wato zaɓi na biyu, kawai za ka danna home ɗin nan kamar haka. Idan ka danna home kamar haka, shi ma za ka yi baya. Sannan za ka zo zaɓi na uku, wato accessibility button, misali kamar haka, shi ma za ka danna shi ka buɗe shi, za ka yi baya. Sannan za ka zo floating button, yana da matuƙar sauƙi, kana zuwa. To wannan shine mai matuƙar muhimmanci, shine idan ka buɗe shi zai baka dama ka gan shi a cikin screen ɗin wayarka. Kun gan shi yana off, zan mai da shi tap to toggle, wato kawai za ka danna shi ya zama on. Kana zuwa kawai za ka iya fita daga wannan application ɗin. Ga alamarsa a daidai tsakiyar nan, ku kalla da kyau, kun ga wata 'yar alama a daidai kan hannuna, shine alamarsa a daidai wannan tsakiyar. Misali, ina son na kalli wani bidiyo a cikin wayata kuma ina so ne amfani da wayar tawa. Kun ga ga alamar application ɗin kamar haka. Kawai misali zan danna bidiyon kamar haka. Idan na danna bidiyon kamar haka, sai na zo daidai kan application ɗin, kawai in danna shi sau ɗaya kamar haka. Ina dannawa zan ci gaba da jin bidiyo na. Misali haka, kun ga ga bidiyo na yana yi.
Bidiyo ɗin nan, bari mu ɗau minti 1 na nuna muku wani mobile application. Sunan wannan mobile application ɗin Sauki.
Kun ga misali yanzu haka bidiyo na yana tafiya, sannan kuma na shiga cikin Facebook ɗina ina kalle-kalle na. To ba iya Facebook ba, su WhatsApp, su wani abu, duk a wayarka za ka iya kalla, sannan kuma bidiyon ka yana tafiya. Wannan kenan. Application na biyu kuwa yana da matuƙar kyau domin ya matuƙar burge ni, kuma na tabbata da yan uwa za su so su yi amfani da shi, kuma bai da nauyi ko kaɗan akan waya. Domin wannan application ɗin babban aikinsa, a wani lokacin kawai katsam kana zaune zaka ga an ɗauke wuta, ko kuma ka shiga cikin duhu, ko kuma wayar ka ka neme ta ka rasa. Kawai wannan application din idan ka ɗauko shi ka saita shi, ba ma wani saiti bane da shi mai wahala, kawai kana saka shi a cikin wayarka, kana mai fito, zaka ga wato ainihin torchlight din wayarka ya kamo bau. Misali, kawai kana cikin duhu ko kuma kana zaune da abokanka, duk sai aka ɗauke wuta dim, kawai kana zuwa za ka yi mai Wal ban iya fito, amma kun ga duk da haka ina ɗan yi torchlight ɗin wannan wayar ya kawo kai tsaye, ta yadda za ka yi sauri ka ganta. Idan haskawa ne ma za ka iya haskawa shi ma. Dan gani yadda ake amfani da wannan application ɗin, mu shiga cikin bidiyon. Application ɗinmu na biyu shine wannan application ɗin, gashi nan kamar haka. Kamar yadda muka faɗa, wannan application ɗin shi ma baya amfani da network, sannan yana da matuƙar kyau. Kana danna shi kamar haka, misali, fuska ta farko da zai buɗe maka wannan fuskar ce. Yana buɗe maka wannan fuskar, kawai zaka ce "I have read and accept the privacy policy." Kana zuwa zaka ce accept. Misali, zai baka zaɓi guda biyu: start na kuɗi kenan, zai baka continue wato free. Mu don haka na free zami. Kawai muna zuwa za mu danna shi kamar haka. Idan muka danna kamar haka, ga alama nan dumu dumu ya nuna maka ka danna masa allow. Kana danna mai allow, zaka zo zaɓi na farko a nan ma ka zaɓa. Kana sake zuwa zaka sake danna allow, nan ma ka sake zaɓin zaɓi na farko. Sai ka zo daga ƙasa, gashi nan ƙasa, a kula da wannan, yana da matuƙar muhimmanci, yana daga power saving mode, sai ka danna shi kamar haka. Kawai kana zuwa, misali, ka kaddara kuna zaune an ɗauke wuta ɗif, komai ya ɗauke. Mu don haka, mu da yake yanzu kwatantawa nake, ba zan kashe wuta ta ba. Misali, kawai wayata tana kamar haka, ina zuwa idan ina so in gano inda take, kawai zan yi. Kun ga ɗan kaɗan na yi, amma wato torchlight ɗin wayar tawa ya kawo. Idan kuma ina so ta mutu in na gano ta, ko kuma kawai ina son da ɗauke ba tare da na mata izini ba ko wani abu, ta yiwuwa akwai ruwa a nuna, zan sake mata. Ina yi mata, ta sake ɗaukewa. Sannan idan ina so na sake nemo ta, kun ga yadda application ɗin yake. Duka duka a nan bidiyon namu zai da tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga misali ka mana share zuwa groups domin yan uwa su gani su amfana. Mun gode.